A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugoya suna tambayan fassara mafarkin hudar dabino ko waninsa. Ga abin da Shafar Gani an Anabul ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 232, babu ɗaya babu da yake magana akan harba ɗaya, yake cewa duk wanda ya mafarkin hudar dabino, mai yiwuwa fa arziki ne wanda zai samu da wata mace wadda take mai alkhairi. Idan mara lafiya ya mafarkin fidar dabino, yana nuna warkewa, saboda yawanci hudan nan ana yin abubuwa da su wanda ake magance rashin lafiya da shi. Hudar dabino ga mara lafiya mutuwa ne. Duk wanda ya ga ya aje wani abun da yake kamar na watan kamar ajiye-ajiye na cikin gida ko taskoki na cikin gida, sai ya mafarkin hudar dabino, to lallai haƙiƙa zai samu wani abu na ɗa a cikin gidansa. Duk wanda ya ga ya ci hudar dabino a cikin mafarki, zai ci wata dukiya ne amma ta ɗansa. Duk wanda ya ga dabino ya fito masa a cikin gidansa kuma har yana da huda, lallai haƙiƙa wasu 'yan shekaru ko watanni za su zo masa da alkhairi a gaba kaɗan. Duk wanda ya ga ya samu hudar dabino wadda take mai ruwan toka kuma bai ci ba, lallai haƙiƙa zai ɓata ma sarki rai, sarkin wajajensa, kuma amma daga baya za su zo su shirya, kuma zai samu dukiya a hannunsa. Allah shi ke da sani.
Masoyan Annabi Shakamalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki.